Ku shiga Abu Uku Nishaɗi, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Nasiru, wani irin magana ne kake faɗa min wannan?
Tambaya kake yi? Kana so ka san lafiya, amma ka dawo ka je ka kwanta kana bacci?
Ibrahim,
Wannan wasiyar da mahaifina ya karanta ta tsofan sarki ce. An yi kuskure.
Ina zargin Badaru da Baba Jafaru akan su ne suka kashe mahaifina.
Ka yi tattaki har ƙasar Turai, ka yi karatu, ka fi wanda ya kunshe a cikin ɗaki. Ya kamata a ce tunaninka da wanda bai karatu ba ya bambanta.
Na gani maganan cikin gida, ai na cikin gida ne ba na fada ba.
Allah, idan bacci nake yi, ka tashe ni in daina wannan mummunan mafarkin.
An yi naɗi na yau an ba Badaru?
Tun yaushe?
To wallahi ƙarya suke yi.
Sarki uku kenan.
Allah baka nasara. Allah ya
Allah baka nasara, shugaba ne daga hukumar lafiya.
Akwai labarin da ji na masu haƙo ma'adanan ƙasa.
Suna so a ba su izini su yi sabo abin da ya kamata.
Gefen dutsen ma da niyan wani abu. Allah ya saka da alheri. Idan irin wannan ya zo, kuka duba kuka ga wani abu wanda zai kare mu a wannan masarauta ko kuma na cutarwa, to Allah a taimaka a rinka zuwa kamar yadda aka zo aka yi mana bayani. Insha Allah. Dan ladan da za ku samu yana wurin Allah. Gaskiya ne. Saboda taimakon al'umma da ceton al'umma. Mun gode. Allah ya saka da alheri. Ai niyyar da godiya Allah. Mun gode.
Sarki uku kenan, masarautar tamu abin kallo ce. Abin mama.
Ya Jawar ya suke sikiritu! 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 Ya Jawar ya suke sikiritu!
Ni Sadau, ɗan sarki jikan sarki, ni da kalin majina a hauna a zame, in hau uban mutum in zauna daidai. Ni aljihun baya, mai wuyan sa hannu. Wallahi, na sha alwashin sai na ga bayan Badaru. Wato, irin cin amanar da za a yi min kenan. A naɗa Badaru sarki, wato ya mutu ɗan shi ya hau. Wato ni da nawa ɗan mun zama banza kenan. Wallahi sai na kashe Badaru.
Allah shi ƙara maka lafiya. Ina jin maganganun da kake faɗi ne ya sa na fito. Domin zuciyata ba za ta jure abin da kunnuwana ke ji ba. Dan Allah Abba, kada kai abin da zai ja mana ƙasƙanci. Kada kai abin da zai zubar da mutuncin gidan nan. Har ka duba gaba, ka canza tunani Abba.
Kai! Rufe min baki. Kai Ibrahim, idan kai har jini na ne na hakika, kar in ƙara jin wannan zance a tare da kai. Ko ina wurin ko ba na wajen. Idan ba haka ba, zan sallawa wa duniya kai. Ta yi ma darasi.
Allah ya huci zuciyarka. In Allah da ba zan sake ba.
Kana ga in baicin soyayyan da ke tsakanina da kai, dukkan abin da nake yi saboda kai nake yi.
Salamu alaikum. Haba da Allah. Wallahi daga bayi nake. Ban kammala ma ne abin da nake ba, wannan zancen naku yasa na fito ni dole. Ina shaida maka, wannan hukuncin da zaka ɗauka ka yi daidai. Kuma na bayan ka zan baka gudunmawa ta 100%.
Wato yanzu suna nufin sun naɗa Badaru a sarki ya mutu ɗan shi ya hau, wato da ni da kai dukkan mu zama bayi kenan ko? Mu tafi a banza. Tashi kamar wuri, fita! Wannan yaron, da wannan. Wannan yaron bai san ciwon kanshi ba. Wannan yaron bai san ciwon kanshi ba.
Gashi nan kamar yana da wayo amma babu.
Fati, na ɗau alwashin duk abin da zan yi zan yi akan wannan sarauta. Kuma wallahi sai na hau kan wannan sarauta.
Haka ne ma, duk yadda na san zan baka gudumawa sai na baka. Ko da ta hanyar tsafi ne, ko kisa, ko bori, duk wani surkullin da ka san za a iya yi don a san an karɓi mulkin nan. To insha Allah zan yi shi. Ni zan baka gudunmawa.
Ni! Sadaru! Kai ni ba Sadaru bane idan har ban ɗare kan kujerar mulkin nan ba.
Lokacin da mahaifinku ya rasu nan ina ta murna, ina ta murna, ina ta shirye-shirye zan zama sarauniya. To dama saboda baka nan ne aka ɗauka aka ba Badaru, yanzu ka dawo sai a maida maka da kayan.
Ai Fati, kira kanki sarauniya kai tsaye. Na gode. Ko da baya ko da gaba ko da gefe ko da dama da hauni, babu wani wanda ya isa ya hana ni ɗarewa kan wannan kujera.
Duk hanyar da zamu bi, mai gida, ni fa ka gani nan ba inda ban sani ba. Idan ma munafurci zan je in haɗa, idan kisa zan yi, in ma me zai kai, ba wani irin kusungulan da ba zan haɗa ba. Wallahi sai ya bar kujera, ko ya bar shi cikin lumana ko kuma ma ya mutu ya bar duniya.
To me yasa ma na koyar da ke ne? Ai ni dan irin wannan ranar na koyar da ai da kin sani ki shiga cikin ɗaki ƙasan gado akwai wata baka da kwari lokacin da ake cewa za a yi naɗin nan, ki cillo ta ma ba wanda yake ya sani. Ya ma kashe Baba Jafarin daga baki ɗaya shi mai naɗin.
To wannan shashashan ne ai bai gaya mana ba har sai da aka gama naɗi. Kuma yanzu dan ma ba jaja da baya ai ba tsoro ba ne.
Gaskiya ne.
Sabon shiri ne.
Gaskiya ne.
Kuma Allah da zan
Ja da baya ga rago ba tsoro ba ne.
Sarki uku kenan, masarautar tamu abin kallo ce. Abin mamaki wai cikin suwaye sarki tamu abin kallo ce. Abin mamaki wai cikin suwaye sarki.
Samir, Mutanen makaranta. Tun da ka tafi makaranta sai muka ji ka shiru abinka. Har ma na yi zaton cewa lokacin da kakanmu Allah ya masa rasuwa za ka zo. To shi ma haka na ga baka zo ba.
Ibrahim, ka san cewa daidai lokacin da Allah ya yi wa kakanmu rasuwa, daidai lokacin muna zana jarabawa. Kuma wannan jarabawar da muke zanawa ita ce ta ƙarshe. Sai na yi amfani da wannan damar na bari na kammala zana jarabawa. Tukuna sai na dawo gida gaba ɗaya. Kaga yanzu da na kammala, shikenan na dawo gida gaba ɗaya.
Gaskiya ne, kuma sai ka zo ka ga Baba Badaru Allah ya sa shi ne sarki a wannan gari namu. Duk da na san kai a ƙashin kanka ba za ka yi tsammanin cewa za ka zo ka samu shi ne yake wannan sarauta ba, amma haka Allah ke ikonsa, shi ya baiwa.
Ibrahim, Allah ya sani ban ji daɗi ba ko kaɗan da aka naɗa Baba Badaru a matsayin sarki. Daidai lokacin da na ji labarin, sai da na ji kamar aradu tarwatsa za ta sauko daga sama zuwa jikina. Saboda na san yadda Baba Sadaru yake matuƙan son mulki. Bacin haka, Baba Sadaru shine babba, ba Baba Badaru ba. Idan har za a yi adalci, Baba Sadaru ne ya kamata ya zama sarki. Kuma Ibrahim, wannan naɗin fa zai yi sanadiyyar tarwatsa zumuncin wannan gidan namu.
Ai baka ma ga komai ba.
Saboda baka zo lokacin da baba ya matse muka kasa gane kanshi saboda ba a bashi sarauta ba. Amma ni ina ganin ba wai wani abin da zai dame ka bane, tunda ni da kai duka muna da hankali. Idan su za su yi abin da zai kawo ɓaraka a cikin zumuncinmu, to mu kuma mu je mu karkato da abin mu gyara shi. In muka ga sun yi wani huji mu je mu leƙe, saboda kai ne babban ɗansa, ni kuma ni ne babba a gurin mahaifina. Kaga idan aka samu ɓaraka daga kanmu, to duk na bayanmu ma haka za su kasance. To ni ina ganin kawai karka damu kanka, karka tunanin wani abu zai zo ya shiga tsakaninmu.
Ibrahim, na ji daɗin wannan zancen naka. Na gode da wannan zumunci. Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah gobe da safe zan zo gida ma musamman saboda in gaida Baba Sadau. Ɗazu-ɗazun nan da yamma na dawo. Ban ma san cewa kana da labarin dawowa na.
Na haɓa. Ai ni ina bibiyar ka a koda yaushe.
Na gode.
Ina jin ka dawo na ce bari in taso in zo in same ka.
Na gode.
Ma mun ji mun gani mulkin da ake 'yan gari sai kallo.
Na samu saƙon cewa Allah ya yi wa kakanku. Sai dai ina ba ku haƙuri da baba. Dalilin da ya sa ban zo ba a daidai lokacin, saboda muna jarabawar mu ta ƙarshe. Sai na ga cewa gara in tsaya in kammala zana jarabawar domin na san kai ma za ka so haka. Idan na kammala jarabawan sai in dawo gida, tunda ita ce ta ƙarshe. Yaya ƙara haƙuri. Wallahi kakanmu mutumin kirki, mutanen garin nan suna jin daɗin yadda yake gudanar da mulki.
Gaskiya ne, kuma sai ka taya babanmu murna. Domin shi aka naɗa a matsayin magajin kakanmu.
Haba, wannan wani irin magana nake ji ne haka? Wannan maganar da nake ji ba mata da daɗin ji. Saboda fa ba ina baƙin ciki da an naɗa babana a matsayin sarki ba ne, ko kuma ba ina ganin cewa babana bai cancanta ya zama sarki ba ne. Amma fa idan kun duba, babban ɗan sarki shi ya kamata ya gaji baban shi. Sannan kuma Baba Sadaru shi ne wazirin wannan masarautar, kuma shi ne babban ɗan sarki, shi ne yayan babanmu. Shi ya kamata a naɗa a matsayin sarki, amma dan Allah baba, yaya aka yi ka yarda aka yi wannan kwama calan naɗi?
Ka yi haƙuri Samir. Wannan irin tunani da kake yi, ni kaina da yawa yakan zo min cikin ƙwaƙwalwana ina tunanin kasantuwan haka. Amma fa ka sani, Allah ne ya ƙaddara ni in zama sarki. Ba wai na nema ne ko kuma an yi wani abu daban. Mutanen yankin nan su suka ga na cancanta suka zaɓe ni. Kuma musamman su manyan da suke wannan masarauta sun yi amfani da wasiyan da babanmu ya bari na cewa idan ya rasu ana bizne shi to a zaɓi wanda zai zama sarki don ka a bar wannan masarauta tamu ba shugaba. Kuma a daidai wannan lokaci yayana Sadau ba shi gari, yana can ya tafi isar da saƙo na babanmu. Su kuma mutane da suka duba sai suka ce, sai da ma suka shawarce ni, su ce to in kun yarda kun ga na cancanta mulke ku, na amince. Ka ji yadda aka yi har na kai ga wannan kujerar. Amma insha Allah za ka ji daɗi.
Banda abu, shi ne abin tunani. Na ga dai shi ya gada, Sadar ya gada.
Menene abin tunani? Shawaran da zan baka shi ne, kar ka ce za ka fara mulkin nan da sako-sako, don ka san halin Sadaru. Kai da kanka ka bani labarin irin wahalan da ka sha a hannun mahaifiyarsu bayan rasuwar. Idan ka ce za ka yi sako-sako, wallahi ina tabbatar maka wata rana fita gidan nan sai ya gagare ka.
Dakata mama, dakata. Don Allah mama, wannan wani irin magana ke yi? Wannan maganan da ke yi shine zai dasa tubali na fitintunu da rigingimu a cikin gidan nan. Don Allah ina roƙonki mama, kada ki ƙara irin wannan furucin.
Ka yi haƙuri. Insha Allah ba wani abu da zai faru mara daɗi. A sarauniya, a bisa al'ada ɗan sarki shine yake zama waziri. To amma yanzu ni na canza tsarin. Sadaru yayana shi ne zai zauna ya ci gaba a matsayin shi na waziri. Kai kuwa ina so ka kwantar da hankali, ka je ka ci gaba da karatu. Domin so nike nan gaba ya zama karatun da ka yi ka amfani al'umma. Ya haƙuri.
Baba, Na aminta da wannan hukunci naka.
Ya baki.
Na ji daɗin hukunci.
Allah ya maka albarka.
Sarki uku kenan.
Haba mai martaba, ai bai kamata ka dinga gaya ma yaro irin wannan tarihi ba.
Ba a taɓa naɗa ya mace a sarauta ba, amma ko yanzu na baki kika hau sarauta za ki tafi da shi. Duk kewayen garin nan gabaki ɗaya da maƙotanmu banda amini irin ka.
To gani tun da mama tana da gonar gado kuma tana da gidan gado, me zai hana ta tattaro a saida? Idan ka hau mulki in ya so sai ka mayar mata.
Dubu jiran mutum ɗaya an buga da kai an baka.
Idan har aka samu nasara a kan wannan ko, to kai ɗin nan kana ɗaya daga cikin manya-manyan wannan masarauta.
Allah sarki, sarki gobe, sarki, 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 kan la ila sarki, dubu jiran mutum ɗaya.
In ɗauki kuɗi da gona in baka ka sai. Bacin a nan gidan kai wa Bello alƙawarin cewa shi zai zama waziri. Kai kana sarki, shi yana waziri, kuɗi na na gidan gurin.
Sarki uku kenan, masarautar tamu abin kallo ce. Abin mamaki